Turƙash, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci, to ma ga mu ɗauke da wani gagarumin shiri game da fitaccen mawaƙin nan dai, wato shahararren mawaƙi Auta MG Boy. A cikin waƙar da ta shahara, wato wacce aka yi wa laƙabi da Sahiba. Sahiba waƙa ce ta musamman wacce take trending a wannan lokaci, saboda haka ga mu ɗauke da faifan waƙar ta Sahiba. Amma kafin nan za mu ɗan yi muku wani tambihi game da wannan shahararren mawaƙi. Shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy mawaƙi ne na zamani wanda ya shahara sosai musamman a cikin al'ummar Hausa. Yana da salo na musamman wanda yake haɗa waƙoƙin gargajiya da na zamani. Musamman waƙoƙin wato soyayya da nishaɗi. Auta MG Boy yana da mabiya da dama wato a dandali kamar YouTube, Spotify da Deezer, inda yake fitar da sabbin waƙoƙinsa, kuma yana da mabiya matuƙa a wato dandali na musamman. Saboda haka masu sauraro, ku kasance da tasharmu domin samun waƙoƙi na musamman kamar na Auta MG Boy, Umar M Sharif da dai sauran mawaƙan da suke taka leda a wannan zamani. To ga cikakken bayani game da waƙar. Waƙar Sahiba tana ɗauke da sauti wato mai daɗi da kalmomi masu ma'ana inda yake magana akan soyayya da ƙaunar masoyi. Waƙoƙin Auta MG Boy suna jan hankalin masu sauraro saboda salo na musamman da kuma yadda yake amfani da kalmomi masu sauƙin wato sauƙin fahimta da kuma sauti mai daɗi. A duk lokacin da ya tashi yin waƙa yana iya sa sauti na musamman domin ganin ya ƙayata abin, ya expanding ɗin abin. To masu sauraro, a taƙaice dai bayani akan Auta MG Boy, mawaƙi ne na Hausa mai salo na zamani da gargajiya. Sai kuma salo akan waƙarsa. Waƙar Sahiba waƙa ce mai magana akan soyayya da ƙaunar masoyi. Sai kuma salo akan mawaƙin. Haɗakar sautin gargajiya da na zamani yana da mabiya da dama musamman a Najeriya da kuma Afirka ta Yamma. Masu sauraro, kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, wato yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kamar dai yadda muka faɗa muku, wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka shahara sosai waɗanda ya cancanta a basu lambar yabo, domin wannan waƙa da suka saki ta Sahiba ta musamman ce. Saboda haka masu sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen ganin kun mallaki wannan waƙa, ko kuma in ce kun mallaki faifan wannan waƙa na musamman, domin wannan waƙa a bar sauraro ce, a bar a kunna wa iyali ne, kuma sannan abin alfahari ne ga dukkanin masu sauraron mawaƙa na wannan zamani. Kada ku manta ku dinga yi mana like, ku dinga yi mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shiryenmu akan kari. Sannan ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayinku game da fitacciyar tashar mu. Mun gode da sauraro, Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.